Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an bayyana dalilin da ya sa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci fadar shugaban kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An hango dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NNPP, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, a fadar shugaban kasa da ke Abuja a ranar Litinin. Kwankwaso ya halarci taron tattalin arzikin daji na Najeriya a 2025 waɗanda kwamitin shugaban ƙasa ta haɗa kan tattalin arziki da kuɗi. Kwankwaso bai gabatar da jawabi a wajen taron ba kuma bai yi magana da manema labarai ba, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Da yake jawabi a wajen taron, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi gargaɗi game da munanan yanayin dazukan Najeriya da illolinsa ga tattalin arziki. Shettima, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ma'aikatan shugaban ƙasa Ibrahim Hadejia, ya ce dole ne a ɗauki matakan gaggawa don shawo kan matsalolin. Wannan na zuwa ne yayin da wadda ya kafa NetJets, Dr. Sadiq Sani, ya tabbatar da cewa kamfanin yana amfani da fasaha don buɗe damarmaki da suka kai sama da dala biliyan 2 a fannin daji. Da yake jawabi yayin buɗe taron, Shettima ya ce fiye da kashi 90 na dazukan Najeriya sun lalace kuma an rasa fiye da hekta 400,000 duk shekara, kuma halin da ake ciki ba wai rikicin muhalli ba ne. Ya jaddada cewa ƙasar tana da wani muhimmin lokaci kuma rashin kulawa da albarkatun daji kai tsaye yana talauta al'umma da mutanenta. Ba za mu iya raina muhimmancin dazukanmu ba. Su taska ce ta bambancin halittu, katako, tsirran magani da sauran kayayyaki masu daraja waɗanda ke tallafawa manoma, kasuwanci, lafiya da juriya ga sauyin yanayi da kuɗi. Ka dubi Vietnam, tana da fiye da dala biliyan 15 duk shekara daga fitar da kayayyakin daji. Amazon na Brazil yana ba da gudumawar kashi 15 na GDP ga dazuka kaɗai. Habasha ta samar da ayyukan yi 350,000 ta hanyar halayen ɗanyen bishiyoyi. Bai kamata Najeriya ta zuba ido ba, ya kamata da jagoranci masana'antar daji ta Afirka. Mai taimakawa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan yaɗa labarai, Saifullahi Hassan, ya sanar shafinsa na X cewa jagora na ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci taron farko na Najeriya tattalin arziki daji da aka gudanar a ranar Litinin 21 ga watan Yuli na 2025 a ɗakin banket na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. An girmama shi a matsayin bako na musamman kuma halartarsa ta kara armashi ga wannan taro na manyan jami'ai. Taron ya mayar da hankali wajen fitar da cikakken tsarin tattalin arzikin daji na Najeriya da ake sa ran zai samar da kuɗaɗen shiga har dala biliyan 2, haɓaka tattalin arziki ga kowa da kowa da kuma gyara fannoni don bunƙasa ƙasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.